Kwanakin baya akwai zargin da shi tsohon minista ya yi na batun matsalolin tsaron nan wanda gwamnatin jihar Kebbi ta ƙaryata. A 'yan kwanaki da ƙaryatawa aka sace mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar.
Matsalar tsaron nan gata a Kaduna, gata a Neja, gata a Katsina, gata a Zamfara. Sai gwamnan jihar Kaduna ya zo ce shi ya yi sulhu da 'yan ta'adda a jihar Kaduna. To 'yan jihar Katsina su ya za a yi da su? Shin wanda aka yi sulhu da su idan suna jin kunyan gwamnatin jihar Kaduna ga bindigu a hannunsu ba a karɓa ba, in suka je Katsina, Kaduna suka maɓana?
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan shiri namu na mai albarka, shirin Zauren Demokradiyya. Shiri ne wanda zai kawo muku abubuwa daban-daban waɗanda suka shafi ƙasarmu Najeriya da ma ƙasashen Afirka da duniya baki ɗaya. A yau za mu yi duba ne game da matsalar tsaro wacce ta addabi musamman arewacin Najeriya. Jihar Kebbi jiha ce wacce a gwamnan jihar ya tabbatar da cewa a yanzu fa ba sa fuskantar wannan matsala ta tsaro. To sai kuma kwatsam yau aka tashi da sace 'yan matan makaranta, wato makarantar kwana ta jihar Kebbi. A yau a zauren namu zai yi duba, zai yi tankaɗe da rairaya game da duk waɗannan abubuwa da suke faruwa a yankin namu na arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya. Sunana Hamida Muhammad Idris tare da
Shaib Abdullahi.
Sai babban bakon namu na yau.
Haruna Ibrahim Nasara.
To a yau dai ga abin da muka wayi gari da shi, sace 'yan matan makaranta, wanda wannan abu tun zamanin mulkin shugabanni kusan biyu da suka wuce, lokacin da aka sace 'yan matan makarantar Chibok da ke jihar Borno, Maiduguri kenan. To me za ka ce game da haka? Gashi shi fa gwamnan jihar Dr. Nasiru Idris ya ce ai wannan matsala ta tsaro ta kau a jiharsa ta Kebbi.
Wato idan muka ɗauki matsalar tsaro da ake fama da ita musamman a wannan shiya ta arewa maso yamma, musamman kuma a jihar Kebbi wadda take da baibaye da matsaloli irin na siyasa, musamman tsakanin shi gwamna mai ci da tsohon babban ministan tsaro na ministan shari'a na ƙasa Malami, da kuma irin kalaman da suke da jingina ma juna waɗanda suke da alaƙa da tsaro. Domin in ba za a manta ba, a kwanakin baya akwai zargin da shi tsohon minista ya yi na batun matsalolin tsaron nan wanda gwamnatin jihar Kebbi ta ƙaryata. A 'yan kwanaki da ƙaryatawa aka sace mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar. Yau kuma gashi an wayi gari ita wannan makaranta ta Government Comprehensive Senior Secondary School Girls da ke wannan yanki Sagu, wadda bisa ga binciken da aka yi a tsakanin makarantar da shingayen tsaro har guda biyu na jami'an tsaro guda biyu suke gab da ita wannan makaranta, aka zo aka yi wannan da asubahin nan aka kwashi waɗannan ɗalibai, bayan ɗibar su aka kashe shi mataimakin shugaban ita wannan makaranta tare da jikkata wani mutum guda. Kuma wannan abin na zuwa ƙasa da awoyi 22 da a ce ko wasu awoyi da shi ƙaramin ministan tsaro ya ƙaddamar da wani gangami na siyasa a jihar shi ta Zamfara, wanda za a iya kallon irin tawagar da ya ɗiba domin raka shi wannan gangamin ƙaddamar da ƙudurori ko manufofin shi ko yaɗa wasu manufofi a siyasance. Duk da shike a shi kanshi wannan taro ya rasa wani jigo a jam'iyyar APC tsakanin Funtuwa zuwa Gusau, wanda 'yan ta'adda suka mai kwanton ɓauna suka halaka shi. To abinda wato har kullum ya kamata a duba musamman a wannan shiya ta arewa maso yamma, wadda ita ce ta ci moriyar a ministoci har guda biyu na tsaro, a ƙaramin minista da babban minista duka sun fito daga wannan yanki ne. Kuma ko ba komai yanzu babban hafsan tsaro na ruwa na ƙasar nan ya fito daga wannan shiya, daga jihar Kano. Bai kamata a ce ana siyasantar da al'amuran da suka shafi batun siyasa ba, musamman abin takaici a ce an shiga makarantu, kuma makarantar mata 'yan mata, an kwashi ɗalibai a daidai lokacin da a kwamitin ilimi ko sashen ilimi na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF a kiyasinsu na 2024 suke bayyana akwai sama da yara sama da miliyan 18.3 waɗanda suke yawo gararan ba a titi, a ba sa zuwa makaranta. A ce ana samun irin waɗannan abubuwa a jihohi, kuma manyan jihohin sun fi mai da hankali ne ga makomar siyasarsu a 2027. Wannan abun dubawa ne kuma abu ne wanda bai kamata a ɗauke shi da wasa ba. Idan da a ce gwamnatin Gwamnati ce ta gaskiya kamata a ga cewa shugaban ƙasa ya yi garan bawul na gaggawa, musamman a ma'aikatar tsaro wadda take da manya-manyan ministocin tsaro daga wannan yanki, kuma ana samun irin wannan hare-hare na 'yan ta'adda wanda yake tada hankali.
Kana ganin wannan halin ko in kula ne, ko kawai dai siyasar ce aka sa a gaba, ko ita matsalar tsaron ce aka siyasantar da ita?
Eh, in kika kalli musamman yankin mu na nan arewa, za ki ga nan ne kawai ake ɗaukar tsaron ake mai irin wannan riƙon da ake. Misali ki kalli gwamna, minista da sauran maƙarraban gwamnati musamman a wannan yankin, sai ki kalli irin tilin jami'an tsaron da suke raka su a duk lokacin da suka uzurinsu ya tashi, wanda kasafa mafi yawan ma tafiyar a jiragen sama suke, amma hanyar da za a je a tare su, za ki ga waɗannan jami'an kawai idan da za a aje su, su kansu sun isa su yaƙi 'yan ta'addar da ke addabar al'ummomi a yankunan da muke da su. So kusan siyasar da muke da ita musamman a shiyar arewa nan siyasa ce wadda kawai a ɓangaren tsaro tana amfanar da mutanen da ko dai aka kaɗa musu ƙuri'a ko suka samu moriyar manya-manyan mukamai a gwamnati, su kaɗai tsaron ke amfana ba sauran al'umma ba. Kuma wannan abu ne wanda ake zargin a matsalar tsaron nan ba a da buƙatar a kawo ƙarshen shi, domin wata manhaja ce wadda wasu manya a yankin nan na arewa suke amfana ko suke tatsar arziki a da irin wannan har-haren ta'addanci nan. Domin misali kwashe ɗaliban nan da aka yi, kar ki so ki ji irin maƙudan kuɗaɗenta daga ita gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar za a ce an fitar domin ƙwato su ko domin yin hanyoyin da za a yi a ga an kuɓutar da su. So wannan abu ne wanda yake siyasa ta shiga dumu-dumu akan al'amuran da suka shafi matsalolin tsaro musamman a wannan shiya ta arewa.
To gashi kuma ka koro bayanai masu mahimmanci ƙwarai da gaske. Bari mu sahirta mu je mu dan sha ruwa mu dawo, insha Allahu shirin na zauren demokradiyya zai ci gaba.
Dimokuraɗiyya TV adon ƙasa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram. Ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
Kuma da labar kamar da dawowa, yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. To yanzu waɗannan abubuwan da kake gani a su 'yan siyasar namu, kusan a duk talakawa suna ganin cewa kamar akwai wani hali na rashin ko in kula. Wani kira dai za ka yi gare su duk da haka cewa su fa juyo, mutanen nan fa su suka zaɓe su, sannan kuma su ake kashewa, su ake maɗauki ɗaɗɗaya? Shin yaya, da wani ido za su kalle su idan aka dawo a kamfen ɗin zaɓen shekarar 2027 mai gabatowa?
Wato in kika dubi abin da muke tafiya a ƙasar nan a yanzu, kusan a iya cewa idon talakawa ya fara buɗewa. Kuma ko ba komai idan muka dubi ƙorafin da musamman duk da shike abin bai yi daɗi ba, wannan babban malamin addinin Kirista da ya kai ƙorafin al'ummar shi ƙasar Amerika, wanda har ya kai ga shugaban Amerika ya sa baki akan ana kashe Kiristoci a Najeriya. So kaga ya nuna irin tashin hankalin da gwamnatin ta shiga, wanda ko ba komai yanzu take ƙoƙarin yadda za ta wanke kanta. So a cire batun sanya addini a al'amura irin waɗannan, tunda batu ne wanda yake shafar kowa da kowa. Na tabbatar kowane makaranta da aka kwashe ɗaliban nan akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Saboda haka Yawwa, so saboda haka 2027 wadda take ƙaratowa, wadda kuma muke ganin ministocin na kwashe kuɗaɗen harajin talakawa ana raka su da jami'an tsaro domin su ida wasu manufofinsu a siyasance, to ya kamata mutane su waye, su buɗe idanunsu, su san irin mutanen da ya kamata su zaɓa, su kuma gane cewa duk da ake ganin demokaradiyyar ba ta tsaya da ƙafafunta ba, babu ta inda mutum zai kai ga waɗannan kujerun, dole dai sai ya dawo gun talakawan ya nemi goyon bayansu, ko da maguɗin zaɓen zai yi, sannan ya kai ga biyan buƙatar shi.
Akwai waɗanda ba su da addini ma. Madalla. To a bari mu ji ta bakin Malam Sha'ibu. Ka dai ga wannan dambarwa da ake ta yi, an kwashe yara, ga shi ƙaramin ministan tsaro ya kai ziyara jihar shi ta Zamfara, wanda kilometers ba su da yawan gasken da za a ce ba za a iya a ƙarasawa domin a su ma waɗannan a ba su tsaro na musamman ba, duba da irin jami'an tsaron da aka kawo. Ana haka kuma yanzu in ka waiwaya jihar Taraba, su kuma ka kalla Irin wasu suna wanka daga jam'iyya mai mulki zuwa a fita a dawo, a fita a shiga. To me zaka ce game da haka?
To, maganan tsaro a ƙasar nan, ina ganin dukkan wasu jaridu a Najeriya ko kuma wanda suke ƙetare, idan za su buga labari 100 akan Najeriya, 99 akan ɓangaren tsaro suke yi. Wa'innan yara da aka sace 'yan mata ne fa, aka faɗa cikin hostel ɗinsu. Wata daga ita sai gajeren wando, wata daga ita sai bireziya. Shugabannin makarantar suna ƙoƙarin ba su tsaro. Shi mataimakin principal ɗin makaranta aka sa bindiga aka fasa mai ƙwaƙwalwa. Aka kaɗa su daji su 25, gwamnan ma baya gari. Wayannan matsalolin tsaro suna ɗaya daga cikin abin da ya sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki babban ministan tsaro ya kai shi, ya ɗauko shi daga jihar Jigawa.
Duk dai daga yankin Arewa.
North West. Ya ɗauko ƙaramin minista, ya ɗauko shi daga jihar Zamfara, duka North West. Magana da Oga Haruna yake magana, wannan just ɗan kwanakin nan ya je haɗa gangami a ƙaramar hukumar Anka. Yake sukar gwamnatin jihar cewa ta samu maƙudan kuɗaɗe, amma a ƙaramar hukumar Anka ba a yi aikin biliyan 1 ba, bayan ƙaramar hukumar an narka mata kuɗi sun kai biliyan 130.
Wanda kuma kaga daga kai in zaka je daga Gusau zuwa Anka, kana tafiya ne rabi kana tunanin dawowa, kana tunanin yaya Allah zai yi da kai.
To, duk sai Sai ki ga a ɓangaren tsaron nan ana kwan ana gaba ana baya. Yanzu shekaran jiya waccan a jihar Neja aka je aka sami 'yan sa kai su 16, aka narka musu bindiga duk suka mutu. Aka kaɗa mutane 40 aka tafi da su daji. Idan an yi magana sai a ce ana samun sauƙi, ana samun sauƙi. Yanzu idan kika kula gwamnatin ƙasar nan gabaki ɗaya, yanzu ba maganar tsaro ba ne matsala. Da an ɗauko sai a zo a ce ai ana sasantawa, ana sasantawa. Problem ɗin inda yake. Matsalar tsaron nan gata a Kaduna, gata a Neja, gata a Katsina, gata a Zamfara. Sai gwamnan jihar Kaduna ya zo ce shi ya yi sulhu da 'yan ta'adda a jihar Kaduna. To 'yan jihar Katsina su ya za a yi da su? Shin wanda aka yi sulhu da su idan suna jin kunyan gwamnatin jihar Kaduna ga bindigu a hannunsu ba a karɓa ba, in suka je Katsina, Kaduna suka maɓana?
To ana nan dai.
Duk irin wa'innan abubuwan su ya kamata gwamnati ta kalla. Da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda zai zo eh da gaske ana so a yi yaƙi da matsalar tsaron nan, sai a aje batun siyasa gefe. Tunda yanzu duk ɓangaren siyasa nan sun ɗauke ta sun sa a jihu, saboda salon da suka ɗauko yanzu ba salo ba ne wanda za a ce ga opposition party. Single party system ake so a yi. To yanzu kamata ya zo a ɗauko matsalar tsaron nan a ɗora ta a faifai. Ba a daɗe ba ya yi garan bawul a ɓangaren jagororin tsaron nan. Dare ɗaya ya sauke su. To yanzu ga tukwicin da waɗannan suka zo da shi. Saboda haka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da sauran gwamnoni su daina yaudarar kansu. Wannan business ɗin da suke a ɓangaren tsaro a fito da shi a gaya ma talaka gaskiya. Wannan handama da babakere da ake a ɓangaren kuɗaɗen nan, yanzu da za a gaya miki daga lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari marigayi zuwa yanzu shekara 10 da wani abu, da za a gaya miki nawa gwamnatin tarayya ta yi budgeting a ɓangaren tsaro, wallahi tallahi kanki ba zai ɗauka ba. Saboda ya kamata a ce an sake gina wata ƙaramar Najeriya a gefe, an sama mata bila, an sama mata jihohi, an sama mata gwamnoni da ministoci tun daga matakin tarayya har zuwa.
To Shaibu, ka koro bayanai masu matuƙar mahimmanci sosai. Baƙon namu ma dai in muka tsaya maganan matsalolin tsaron nan kusan sai mu kwashe wuni guda ma duk ba mu kai ƙarshen su ba. To a masu kallon mu, muna so kuma ku bayyana mana naku ra'ayoyin game da wannan matsala fa ta tsaro da muke fuskanta musamman a yankin arewacin Najeriya. A lokaci guda kuma ƙasa da wata guda da gwamnatin ƙasar Amurka ta fatsomo baki game da lamarin Najeriya cewa ana ma Kiristoci kisan gilla a Najeriya, kuma gwamnatin Najeriya ba ta cewa komai. Shin waɗannan 'yan mata da aka sace a makaranta ta Wasagu da ke jihar Kebbi, shin musulmai ne kaɗai? Shin Kiristoci ne kaɗai? Akwai musulmai, akwai Kiristoci, akwai kuma waɗanda ba su da addini. To za mu so mu ji ra'ayoyinku a wannan shafi namu mai albarka. Sunana Hamida Muhammad Idris tare da Sai bakon namu da
Shaibu Abdullahi.
Haruna Ibrahim Nasara.
To mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya sada mu da alkhairinsa, sai wani lokaci idan Allah ya kai mu.